Don haka kuma wallahi wallahi malam, da ka tashi ka je gidan manyan 'yan siyasar kuna malamai, yanzu kana ji an ɗauko hirar wani malami da ɗan siyasa ana yi, kuma sai a soke wani malami, kuma kai kana nan saboda fati ya haɗa ku wanda za a rabu jibi, sai a yi ta cin mutuncin wannan malamin da bai yi wannan ra'ayin ba, wanda kuma shi dalilin ƙin yin ra'ayin cutar da shi wa an kai, shi yasa ya ƙi. Shi ma da ya san ya ga alama za a yi mai adalci yi zai yi ba ko bai. To can inda ka ga yana so halan gaban zana ya ce yana son can, ai shi ma wani alkhairi suka yi mishi. Ni abin da nake gani, idan har ka san na yi siyasa ka ya kai ɗan siyasa, misali ne nake baka, kada ka yi ƙoƙarin gwara kaina da abokan addini na. In dai har na Allah kake za ka yi min, ka yi min, ai ina da haƙƙi ka yi min, ba sai na zo na yi faɗa da ‘yan uwana ba, ko yaya? Ba sai na zo na yi faɗa da ‘yan uwana ba. Kuma shin kwana nawa ma ya rage? Kuma siyasun gama da aka yi yanzu babu zama lahiya. Shekara 2 za ka yi ana shari'a da kai. Shekarar nan biyu da ka yi su an fara aza fasta na cewa ya kaka kuma za a yi, tun da shari'a ta kasa murje ka. Shi ne haka yanzu siyasa yanzu. Shekara 2 ana shari'a da kai, aje da kai nan, aje da kai nan, aje da kai nan, aje da kai nan, aje da kai nan. Ka sha da kat in kai yi murna, kana cikin yin murna waɗanda sun ka taimaka ma ba a kashe ka ba, wani su zai fara yin fasta, wani ma yayi, wani ma yayi, kowa ya ce sai ka zaɓe ya cikin su, su bakwai ko su 10 ko su tara. Ka zan munafikin Allah wajen su. Haka ake yi. To kuma su ne wai in na tashi, ni na san na yi fatinka, amma babu ruwanka da ni, sai dai in zan yi faɗa da wasu 'yan tahiya addini na waɗanda ba su zaɓe ka ba. Kat. Ai ba a yin haka. Ka san da ba su zaɓe ka ba, eh. To ni da na zaɓe ka, in na Allah kake ka yi min in gane cewa na Allah kake. In ka yi min, ni zan taimaka musu, zan jawo su. Amma ba haka mu taru mai ta rushe kawunanmu ba, karatu ya mutu. Wannan sai wagga da awa da aka yi ta magariba zuwa isha ita ce karatu. In ka ga ai himmatu da karatu, to yan ƙananan yara ake ba karatun kawai ilimi. Amma karatu na ilmantar da malamai ya mutu, sai raddi, sai yan dubaru kawai. Wannan kuskure. Ɗan siyasa, ka sa ranka inuwa, ka kwantar da hankali, ka samu natsuwa, ka wa al'umma ka aikin da aka zaɓe ka saboda shi. Tunda tahiyyar ma tsutsa gare ta, tunda demokradiyya ce. Duk da wani wanda aka zaɓa don ya gyara arewa da wani iri, ba wanda za ka ji ya ce zai yi ne don ya zo ya kawo mutane gyaran imaninsu ko gyaran tauhidinsu ko wani abu. Babu wanda aka wannan mai project cikin tsarin shi duka. Wai ba ga blueprint ɗin wani ba, duk ba su da blueprint in dai game da arewa ne babu. Menene babu wanda hadda shi mai blueprint game da arewa? Sardauna Tafawa Balewa, Malam Abubakar Gumi, suwa bayan Allah da aka hallaka tare da su Sardauna, wayanda aka so a ce su sa kashin, duk da yake shi ba a samu kashe shi ba, yana ganin wannan lokaci. Akwai wani bawan Allah shi ma Usman Jibrin, wanda ya gwamnan Kaduna, yana da nashi kurakure da wani ɓangare, amma yana cikin masu kishin arewa. Amma menene, ina kishin yake nan? Haka malamai, wallahi cin mutunci ba shine karantarwa ba. Ba mu tsine ma malamanmu, ba mu tsine ma shugabanninmu, gwamnoninmu, amma ana yi musu wa'azi tare da yi musu fata ta Allah ya shiryar da su. Amma ina tabbata muku wallahi yadda aka tahiyar da mulki yanzu, in malamin addini ya tsaya yana kwasar sirrin ƴan uwan shi malaman addini yana zuwa da shi can, to addinin ne suke ta rusa ba, tunda su ba addini suka sani ba. Sai ka yi musu uzuri, ba su sani ba, su gwabza ma Malamin addini zagi mummuna, wallahi ya yi komai sauƙi. Dan ni gabana na ga wani yana magana da wani cikin mutanenmu masu addini, ya gwabza mai mugun zagi, kuma na gashi mana mai addinin bai damu ba. Ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ko ba faru ta kare. Ai duk abin da za ka bar in ka zagi wani malami daga cikin malaman mu na da'awa, wallahi Allah ya tsine ma da albarka. Me an ranar shi, me zan yi da shi? Ba kyau, kuma sai mun gyara. Amma haka sun yi hakin ɗinmu mugu mugu, an yi hakin ɗinmu. Kuma 'yan izala, ku sa ran ku inuwa, ku ba faɗa da shugabanninku. Ku ko shugabannin izala, ku rage kwaɗayi, ku ɗebe makan ku kwaɗayi. Ai ina ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Malam Musa, in kana jin abubuwan sai hankalinka ya tashi, kaga ina mun kai, ina mun kai. Ba tsaro ga ƙasa, ba tsaro ga addini, sai me? Su sun saki tsaro ga ƙasa, su shugabanni. To ku ko me ya kamata ku yi? Ku tsare ilimi. Ta yaya? Ta hanyar karantarwa, ta hanyar karantarwa. To babu kula da ilimi ba, ina kuma addini zai ci gaba? Kowa ya saki nashi. Daga ko hauka ce kana ta ganin laihinsu. To mi kai? Eh, yanzu ba gashi muna cewa ina ayyukan da sun kai ba. To yanzu sai a zuwa tsare na ce kai sami naka, kai ma da kake yawo gwada muna ayyukan da kai yawo, me zan yi? Amma ni wallahi ina gwada titunan da ni, don akwai su Malam Musa Ustaz, akwai su Sharafuddin, akwai su Yoshau, su Awwal Amir, su Awwal Jari, su Suleiman Dan Aliya, su Naziru Abubakar Saminaka, suwa suwa suwa. Wallahi zan gwada ma project ina, in kana yi ka zo ka gani, zan gwada ma. Ka ce me kai? To a zo a tsara malaman a ce kai gwada mana ɗaliban da kai yaye waɗanda adda ido mai kyau da suna iya karatu, matsayinka na shugaban malamai ko matsayinka na shugaban agaji ko matsayinka na liman, matsayinka na kaza, mai kai gwada mana mutum nawa za su sha. Don haka sun saki mun saki. Allah ya sauwaka. Don haka ya ku jama'a, yan izalar Kaduna da muka ce hadisi za mu karatu, ina malamanmu na hadisi suke? Ina majalis ɗinmu na ilmul hadisi ɗin yake? Yan izalanmu na Jos wayanda suka ce fiqh, dan girman Allah ina menene nawadinku suke nami na ilimin fiqh? Ina kuma majalis ɗinku na usulul fiqh? Ina majalis ɗinku yake na alqawaid fiqhiyya? To mu ban mawan me ya hada kuka ce za ku yi gyara ga ƙasa? Ba ilimin tauhidi ba? Ina ne kuke da majalisi wanda karatunku ya wuce kitabun tauhidi, ya kai ga kitabun tauhidi na Ibn Khuzaima, ko kuma sharh usul al-i'tiqad na Imam al-Lalakai, ko kuma irin su ash-shari'a na Imam al-Ajurri, ko kuma al-Ibana da as-Sughra da al-Kubra? Duka ina kuke da majalis irin wannan? Duk kun take al-usul thalatha na ake kawai. Daga al-usul thalatha sai raddi, zagin wani. In an tashi raddi sai a ce ma malami na sunna wawa, jaki, wani iri shi ne. In fashe haushi na kuma a ce yayi ai sami naka bai da tsoro, shi kenan shawa ma a wasa. Sai ku bani lada, don Allah bai bani lada ga wannan, tunda ban bi manhajin salaf ba wajen yi ma gyara. Ina fata ana fahimta. Don haka ya ku jama'a, wannan abin da kun ka ji muna kuɗi, wallahi ba tsayawa za mu yi ba.
Kuma yanzu waɗannan littattafan tauhidi yanzu irin na su Sheikh Jafar rahimahullah, su nasu suna nan kuma ana bibiyar su, kuma ina nasu kuma mutum ya ce ya in ya ce ya
To shine ina nashi. To yaushe ne har kuka ta san ma'annuniya alkafiyatu shafiya? Yaushe za ku ta san ma minhajus sunnatin nabawiyya fi naqd kalam shi'ati qadariyya?
Ko kuma ya za ku yi ku samu makota kusa-kusa irin na matnu a Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala fi Tahriq al-Jahmiyya wal Mu'attila, irin su Shifa'ul Alil fi Masail al-Qada'i wal Qadri wal Hikmati wat Ta'lil, irin su menene, ga sunan littattafai daban-daban na malaman sunna wa'anda aka yi akan gyaran imani. Ina majalis din musulmi? Ina suke? Matasan Yawuri, ina kiran ku nan da babban murya nake kiran ku. Ku sani Yawuri ba ta gyaruwa a halin yanzu da muke ciki. Wallahi sai mun tashi tsaye da karatu na aƙida na gyaran imani, ba kuma wanda muka yi yanzu magariba zuwa isha'i ba, wannan da'awa ce muke yi. Ƙasa dai a buɗe littattafan a karanta. Wannan da muke yi wannan da'awa ce, amma wanda zai tara mi ɗalibai yanzu a ce waɗanda ka karantar ga sunan sun zama malamai suna iya karantarwa, sai an zauna ƙasa. In ba haka ba wannan asawaki ɗaya za ku koyi ci da iya nafila da raka'atai abin nan kayan abin nan sai addu'o'i. Amma ilimi na buɗe littattafai babu wanda zai iya, tunda wani ma in ya zo zai koyar da yadda mace za ta yi jima'i ne da mijinta, da yadda za ta tarbe shi, da menene da menene, duk karatu shi kasa maza ko wace yarinya ta kware fuskar ta yanzu sai ta tsinko baki inda malami ya karantar da gaci ko ya karantar da wata shawa ta jima'i ko ta mi, sai ta sa. Da kana gani da ka je Facebook sai su dan gunto maganar malami mai ban dariya sai su sa, shikenan magana ta komo kawai maganar ɗin. Ita ba wai imani a daɗin kurin shawa kurin an biyo ɓangaren jima'i shi ɗaya ne.
Wani yan tallan magani.
Yan tallan maganin mu yanzu duk wanda ka gani maganin ƙaryan namiji yake aiwa yake sai da duk ba mai sai da maganin gyambo ko wani abu, duk abin nan ne abin da ya shafi wai ƙarhin jima'i kurum, jima'i kawai mun koma kamar jana kuka kawai. To wannan shine zai sa mu san abin da muke ciki. Don haka wanda ya ce hadisi zai karanta, to a zo a same shi aikin ke. Wanda ya ce fiqh zai zo ya karanta, a zo a same shi. Duk Yawuri babu majalisin Sahihul Bukhari,
Babu shi.
babu na Muslim, babu na Abu Dawuda, babu na Tirmidhi, babu na Nasa'i, babu na Ibn Majah, babu na Muwatta ma.
Sai zauruka.
In ka gani sai irin na marece haka, sai dai mutum ya zo ya ɗan samu hadisai guda biyu sai ya saki. Ya shekara 15 ya hana ma mutane yin karatu, ya riƙe su cikin littafi guda, kuma ba iya shi yayi ba, ba wani sirri zai zakuro ya faɗa maka ba. Sai me ka taso ka zo wajen yan Kaduna, yan hadisi, ko Bulugul Marami ba inda ake karanta wani ƙwarai babu. Su yan Jos ɗin kaje ba askari, majalisi na askari na ƙwarai wanda za a murji askari ya zan murza shi ne an kai, babu. Eh, babu. Ka zo ka samu to bale a ce wai za a yi Aqrabul Masalik ma ko Allah ya ji kan Malam Abubakar Muhtar Yola, yana ƙoƙari kuma karatun ne kawai yana ƙoƙari.
Wani yana.
Dan Allah Malam Abubakar, ina sanarwa ko da yake muna waya, in Allah ya yarda ina fatan ma ba a rasa majalisi na ƙasa da ake karatu. Wannan shi muke sa. Amma mun zo mun taru mun rafki yanzu nan bai kuma ya ce muka yi tarihi guda ne mun kai rak. Tarihi na me? As-sahih. Tarihi na biyu shine me? Na al-hasan. Tarifin al-hasan sai lokaci mai zuwa. Don mai so ya zo ya tabbe mu cikin Alfiyatul Iraqi ai muna yadda. Wannan za mu rinka yi ne gwargwado na jan hankali don sanya ma mutane shauƙin abin ko Allah zai sa su karɓa. Amma in kai da nama ka lalabi naka, ya ku jama'a Yawuri, Yawuri ta riga ta yi datti, ta yi duhu, kuma mu mun ka sa mata datti, mu mun ka sa mata duhu, mu da mun sanya da za mu iya yin gwargwado mu gyara. Kada Girman iliminmu ya kasa bayyana sai wurin ɗaurin aure. Kada mu yi wasa da wani.